To masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tattaunawa. Shirin tattaunawa shine wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Hakanan shirin kan kawo muku tattaunawa ne da muhimman mutane da baƙi masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau shirin yana ɗauke da Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dr. Bature Abdulaziz dattijo ne wadda Allah yi wa albarka a rayuwa na 'ya'ya da kuma shekaru. Kasancewar sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, kuma gashi nan ana damawa da su a yau. Wanda Dr. Bature ɗan kasuwa ne kuma masani akan tattalin arziki mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dakta ya riƙe mukamai daban-daban na ƙungiyoyi da kuma samun lambar yabo na karramawa daga mutane daban-daban, daga shugaban ƙasa, lambar yabo ta ƙasa da ƙasa da kuma ta jiha da kuma ƙungiyoyi daban-daban, saboda rawar da suke takawa wajen haɓaka tattalin arziki da kuma taimakon al'umma na gida da waje. A yau ma kamar kullum za mu tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suka shafi tsaro da kuma tattalin arziki. Suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin. Kafin mu je ga dakta, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zamurin dawo shirin zai ɗaura maka, sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato tattaunawa wadda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kamar da na shaida muku cewa shirin yana ɗauke, wato yana tare da Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda Allah ya yi wa albarka ma rayuwa da 'ya'ya da kuma shekaru masu albarka da dai sauransu. Dr. Bature Abdulaziz gogagge ne kuma masani akan harkan kasuwanci da dai sauransu. Za mu tattauna da dakta ne ta manhajar Skype wanda yake daga jihar Kano, mu kuma daga nan ɗakin shirye-shiryenmu na wato nan birnin tarayya Abuja. Bari mu je ga dakta ko yana bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, dakta, barka da wannan yammaci tare da fata an wuni cikin ƙoshin lafiya.
Barkan ku dai gaba ɗaya jama'a Kaftan da masu sauraron mu, miliyoyin mutane.
Na'am, to alhamdulillahi, dakta, bari mu fara da wato durƙushewar masana'antu a Najeriya. A ranar Litinin ne jaridar Tribune ta wallafa wani rahoto mai ban tsoro inda take cewa akalla kamfanonuwa kusan guda 768 sun kulle a nan gida Najeriya, tare da mutum 18,000 da suka rasa ayyukansu da dai sauransu. Dakta, kasancewar ka ɗan kasuwa kuma masani akan tattalin arziki mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, Wanda kun ga jiya, kun ga yau, kun ga shekaran jiya, gashi ana damawa da ku a yau a fuskacin kasuwanci da tattalin arziki. Shin ina mafita ko kuma menene ke jawo durƙushen waɗannan masana'antu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan jarida Tribune, gaskiya ne ta wani gefen an sami durƙushewar masana'antu. Amma mu a nan Kano gaskiya masana'antu ma ci gaba suka yi daga shekara 4 zuwa yau. Sun ci ƙwarai da gaske, sai dai kuma muna jin tsoron ci gaban sai ya zama ci gaban masu haƙar rijiya. Suna yin ƙas, in ka ce yaya ce ai mun ci gaba. To kar ya zama muna yin ƙas mu Najeriya, amma kuma ana ganin mun ci gaba. Masana'antun da nake nufi an samu ci gaban su, akwai masana'antu na abubuwa iri daban-daban, amma 50% na ƙaruwar masana'antu da aka samu a nan jihar Kano daga shekara 6 zuwa yau, a haƙiƙa na masana'antu ne aikin shinkafa. Ganin cewar an kama aikin shinkafa haiƙan, to kuma ya zama aka kafa masana'antu masu yawa, yawan gaske. Kuma masana'antun nan, wato ina jin mutanen da suke aiki a cikinsu a yanzu sun ma fi 18,000 ɗin da su wannan jarida ta faɗa. To dama dai in ka ji magana daga wajen jarida kar ka ƙaryata, kila kai gefen da ka sani kake faɗa, yayin su ma can gefen da suka sani suke faɗa. Amma mu a nan Kano gaskiya mu masana'antu ƙaruwa suka yi nesa ba kusa ba. Amma yadda muka ga gwamnatin Najeriya bana tana nema ta ba wato aikin gona sanyin jiki, kuma ta sa manoma sanyin jiki, irin himma da ƙwazo da aka ɗauka ta harkar noman shinkafa, har mun kusa tan miliyan 300. Ina nufin tan miliyan 3, excuse me, da Allah, ina nufin tan miliyan 3.
Na'am.
Amma sai ya zama wata dabara rashin dabara, sai a wai shinkafa kuma a waje za a siyo ta a shigo da ita, har da dai an ce ja ce ko ma wace iri ce. A taƙaice, to wannan durƙushewar masana'antu mu yanzu take shigo mana, kuma lalle idan gwamnatin tarayya ba ta yi tunani ba, to durƙushewar masana'antu ba wai na masana'antu kawai ba, har na aikin gona gabaki ɗaya. Domin ai kayan aro abin shirme ne, in ji wani mai waƙa. Dole za ka je ka nemo naka. Yawan mu a Najeriya, kunya ce ma a ce wasu ƙasashen suke ci da mu. Kunya ce ma a ce wasu ƙasashen suke ci da mu da abin da ake ci a ƙasarmu. Kawai dai abin da za mu kira gwamnati, wannan jarida gaskiya ta faɗa. Kuma idan ba a yi sauri ba, ɗan damar da muke da ita a arewa ta noman shinkafan nan, shi miliyoyin mutane suna ciki wajen noman nan, kuma sarrafa ta miliyoyin mutane suna ciki. Gwamnati kullum sai ta kewaye kanta da mutanen da ba su san halin da mutane suke ciki a ƙasa ba. In sun ba da shawara, shi shugaba sai ya ga kaman wannan shawara da suka bayar ita ce shawarar da za ta fi amfani. Yanda kayayyaki suka yi tsada a Najeriya, gwamnati ya zama wajibi ta shigo wa aikin gona. Me za a shigo wa aikin gona? Kayan aikin, takin zamanin nan, subsidy da za a bayar a siyo shinkafa a waje a shigo da ita, a ba da subsidy ɗin akan takin zamani, subsidy da za a je waje a siyo shinkafa aka bayar da shi, a ba da subsidy akan taraktoci, a kawo taraktoci.
Taraktocin nan da za a kawo, ya zamana cewar lallai an kafa mutane waɗanda suke sa ido, wanda zai zama cewa abin da gwamnati take nufin a yi da taraktocin nan ko takin zamanin nan shi ake yi. A kawo maganin ciyawa, a kawo maganin ƙwari, duka a yi musu subsidy. Subsidy nan da aka ɗauki kuɗin Najeriya da dala aka tafi aka siyo shinkafa a waje, aka ƙarfafa manoman waje, aka ƙarfafa kamfaninnikan waje, aka ƙarfafa ƙasashen da ake siyowa. Mu kuma aka durƙusar da manomanmu, ake so a durƙusar da su, a durƙusar da masana'antunmu, a kuma durƙusar da ƙasar tamu ma gabaki ɗaya ta fuskar aikin gona. To wannan abu da ake yi, lalle abin da Tribune suka gano, jaridar su, zai iya zama gaskiya. Can ya fara, amma mu nan yanzu ake nufin fara. Kuma idan ya fara a arewa, to ai an kashe ƙasar kenan gaba ɗaya, domin 60% zuwa 70% abin da ake ci a Najeriya daga arewa ake, daga arewa yake. Saboda haka idan babu wannan hangen nesa da za a sauke kayan aikin gona ƙas da sauƙi ƙwarai, amma gwamnati ta kafa ainihin wato hukumar ƙayyade farashi. Hukumar ƙayyade farashin nan, mu gwamnati tunda mun sauke kayan aikin gona komai da sauƙi, saboda haka kaza muke so a saida shinkafa, masara, you know, masara, alkama, wake, gero, dawa. Mu gwamnati tunda mun ba da kuɗi, mun sauke, mun ba da subsidy za a tafi waje a siyo kayan waje, mun dawo da shi gida Najeriya. Ya zamana cewar mu gwamnati ga farashin da muke so a dinga, ga farashin da muke so a sai da kaya a ƙasar nan tamu don jama'an Najeriya su samu sauƙi. Kaga jama'an Najeriya sun samu sauƙi, aikin gona da ake so a kada shi ya dawo sabo, aikin gona da ake so a kayar da shi ya dawo sabo, aikin masana'antu da ake so a kada shi ya dawo sabo. Bari na gaya ma wani tarihi, da yake kai ma tsoho ne, watakila ka san zancen. Zan faɗa. Wallahi tallahi, ka ji na rantse ma da Allah ko, dukkan irin ta'addancin nan da ake yi, mu da arewa sai dai mu ji labari a kudu ake yin sa. Amma wallahi tallahi, durƙushewar masana'antu na Kano ke da wuya, na Kaduna ke da wuya, gabaki ɗaya sai wannan maganar fashi, ta'addanci, sace mutane, meye, gabaki ɗaya sai ya fito kamar dama akwai shi. Ashe ayyukan masana'antu, kamfaninnika su suka ɓoye mutane suna aiki tare da su, mutum sama da biyu, kuma sun zo ba aiki. Kaga dole ya zama canji da tsarewa ya canja a arewa, ba arewa ma, amma Najeriya gabaki ɗaya. Kawai dai muna kira ga gwamnati, irin wayannan bayanan da ake yi, waɗanda suka ji za su iya gaya gwamnati gaskiya. To wannan shine haƙiƙanin zancen da za a faɗi gaskiya. Amma kowane gata ake tsammanin an wa ɗan Najeriya, a tura waje, a je a siyo kayan aikin, a siyo amfanin gona, an kashe noman, an kashe masana'antun, an kashe mutanen da suke aiki a cikin masana'antun. Amma a yanzu ba mu sani ba ko gwamnati da ta ɗauki kwana 100 kawai za ta yi wancan shigo da kaya, zancen nata ina nan akan kwana 100, in aka gama shigo da wannan za ta juya hankalinta da aikin noma a cikin ƙasa, a gidan, a ƙasarmu. To wannan shine dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Mu dai kullum mu yi ta yi wa gwamnati addu'a, kuma kullum idan muna da shawara, gwamnati kar ta kasa, a ta mata addu'a da fata na alheri da kuma tunani mai kyau. Kullum za mu faɗi gaskiya, tunda gaskiya ya kamata mu faɗa. Yanzu ko kama ni kai ka ɗaure, yau 6 ga wata?
Na'am, yau 4 ga wata.
Yau 6 ga wata. To yau ran kwana 2 ka aiko min da birthday ɗina na shekara 76.
Ta, masha Allah. Na'am.
Yawa. Ka aiko min da kati na taya murna. To, Alhaji, ko ɗaure ni za a yi, tunda na yi 76, iyaka a ɗaure ni huɗu.
Na tabbata ba da wuya kai ma 80 ɗin, sai dai kuma abin da Allah ya yi. Saboda haka gaskiya ake gaya hukuma da ministan aikin gona da shugaban ƙasa, wannan shine haƙiƙanin abin da za a yi. Duk wani shiri da aka yi ba wannan ba, to an cuci Najeriya kuma an cuci 'yan Najeriya kuma an maida Najeriya baya, musamman arewa. Saboda haka mu mun yabawa Tribune na wannan hange nata da ta yi.
A akaramakallahu, kafin mu yi nisa bari mu kalle mu ce to yanzu a idan ka dubi misali ɓangaren durƙushen waɗannan masana'antu da ake ta yi, menene fargaban ku, musamman ku da kuka ga jiya kuka ga gashi ana dama da ku, idan kuka kalli na baya masu tasowa, musamman wani fargaba ake ji wajen ganin rasa ayyuka, gwamnati bata da abun yi, kuma ga wato kamfanonuwa suna ta durƙushewa?
To mu abin da muke gani, muna jin tsoro kuma muna jin tausayi abin da ike mu a da irin wannan abun duk ba mu san shi ba, rayuwa muka sani mai salama, mai sauƙi, mai sawaba. Muna addu'a da fata na alheri, Allah ya juya hankalin duk wanda zai zama shugaban Najeriya. Mu Patriotic Elders muna fata da addu'a Allah ya sa a canja wannan hali da ake ciki. Kuma hanyar da za a bi wacce za a canja wannan hali da ake ciki, in dai gaskiya ne, doka da oda suna nan dama. Dukkan abin da za ka yi wa Najeriya, in ba gyara kai akan doka da oda su aiki ba, ko da ba za su yi aiki 100% ba, za a iya gane da wani sakshi da wani sakshi da wani sakshi ne suke durƙusar da Najeriya ko durƙusar da 'yan Najeriya ko hana Najeriya ci gaba. Wayannan sassira a tsamo su, a ƙara musu ƙarfi, a ƙara musu gyara. Amma in ba doka da oda aka sa ba kuma ta yi aiki akan kowa, to wallahi duk abin da za a yi a Najeriya yar gidan jiya ce. Wanda ya zo ma sabo sai ka ji ka ce ma gwara duk abin da aka yi a yau, sai ka ce gwara ma na jiya, gwara ma na yau da mai zuwa. Saboda haka idan ba a canja ba, ba a ɗauki matakin canjawa ba, sai da baki, sai mutanen da suke cin amfanin gwamnatoci, in suna da dabarun ma ba sa faɗa, wataƙila kuma manyan ne an faɗa musu ba sa ji. To mu dai muna musu addu'a da fata na alheri. Mu Patriotic Elders Network for Peace and Justice in Nigeria, mu kullum maganar mu kare ƙasar mu Najeriya daga mugun yarbe, daga mugun ɓace, daga ɓatanci da cin zarafi da wulaƙanta ta, da kuma cin zarafin wanda yake kan mulki maimakon ka bashi shawara ko ka gaya masa gaskiya, ko musulmi ne, ko kiristan ne, ko ɗan arewa ne, ko ɗan kudu ne, duk wanda ya zo, ko mace ne shi ko namiji, duk wanda ya zo in dai har ya zama shugaban Najeriya, to babu abin da za ka yi ka taimake shi illa ka gaya faɗi gaskiya, shine kawai.
Na'am, to alhamdulillahi, Dakta, baya ga batun maganan a abin shafi durƙushewar masana'antu, bari mu kalli a matsayin ku na wato a dattawa waɗanda kullum burin ku shine ƙasar nan ta ci gaba da kuma samar da haɗin kai, shi yasa ma ƙungiyar ku ta wato Northern wato Patriotic Network Patriotic Elders Forum wato for Peace and Justice. Idan muka kalli wannan muradinku, bari mu leƙa ƙasar Nijar, mu je mu kalli wato wasu kalamai da suka shi shugaban ƙasar Nijar Janar Tijani ya yi a kan Najeriya da irin abubuwan da suke ta yi. Wannan shine karo na biyu da shi shugaban ƙasar Nijar yake magana a kan Najeriya. A matsayin ku na dattawa, menene kuke hangowa dangane da waɗannan kalamai na shi Tijani a kan Najeriya?
Mu dai muna ganin kaman a shi shugaban Nijar, mai girma shugaban Nijar, maganganun da yake yi a kan Najeriya sun yawa, kuma ƙoƙarin da yake ya nuna wa 'yan ƙasarsu Najeriya wata muguwar ƙasa ce a kansu shi ma yayi yawa. Idan bai manta ba ko idan ba su manta ba, Najeriya fa da Nijar gaba ɗaya ƙasa ɗaya ce, gaba ɗaya ƙasa ɗaya ce. Mutanen ɗauka tun daga bakin tafkin Chadi, in ka ɗauka tun daga bakin tafkin Chadi, ka biyo ka biyo ka biyo ka biyo har ka zo Gaya ko Manabil kenan za a ce, ma'ana inda suka haɗu da Benin Republic.
Gaba ɗaya al'umman nan gun su ne a nan gun, su al'umman nan su ne a nan gun, wajen kilomita sama da 2000 abin a haɗe yake. Turawa ne suka zo suka yanka suka raba. To tun da tafiyan mu ɗaya, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, kada mutum dan ya kare mulkinsa da yake kai ya dinga neman maganganu da ba su dace ba. Ina roƙon mai girma shugaban Najeriya da ainihin shugabannin Najeriya, duk irin maganganun nan kar su mayar masa. Najeriya gidansu ce, wata rana sai ka ga shi da kansa in yana da rai sai ka gan shi ya dawo Najeriya wata rana, ko ba haka ba? Saboda haka shugabannin Najeriya da masu taimakawa shugaban Najeriya su kar su dinga mai da martani a maganganu irin wannan, domin shi ko da wane lokaci ƙanƙani bai suna ba, shi gani yake sai ya zagi babba sannan zai suna. Ba haka ba ne. Nijar ce, Najeriya ce gidan ɗan Nijar. Ɗan Nijar bai da gidan da ya wuce Najeriya. Ai ka ga yanda ya ja Mali a jiki, yanda ya ja Burkina a jiki, yanda suka koma suna so su haɗa kai da Libya, ba Libya ba, da Algeria da Libya, ko? Yanda suka koma suna haɗa kai da su, duk ba nan ne gidan Nijar ba. In wa'ancan ba su da gidaje, Burkina da Mali in ba su da gidaje, amma Nijar gidanta Najeriya ne. Saboda haka ka ga duk abin nan da ake zafafan hare-hare da ake kaiwa a iyakan Mali ne da Burkina suke kaiwa Nijar. Ka gani? Zafafan hare-hare kuma ƙuntatawa 'yan Nijar a Algeria yanzu. Algeria yanzu da Libya, ɗan Nijar ba su ɗauke shi komai ba. Amma yanzu kai yanzu aka ce ka fito waje daga inda kake zuwa gidanka ka nuna ɗan Nijar guda 20, wallahi ba za ka iya ba. Kuma sanda kake wucewa ka wuce cikin ɗan Nijar 200, amma ba za ka iya ba, saboda kai a tunaninka kawai ɗan Nijar ma ka ɗauke shi ɗan Najeriya.
Kun riga kun saje da juna.
An riga an zama ɗaya. Saboda haka shi wancan maganganun da yake faɗa maganganu ne shi a ganinsa don ya tunzura 'yan ƙasarsa, ya nuna cewa Najeriya ba komai ba ce. Wallahi tallahi a jiya na ji wani a irin hotunan da yara suke turawa, wallahi ya zagi Najeriya mugun zagi, kuma ya zagi 'yan Najeriya mugun zagi. Mu 'yan Najeriya kar mu yi musu haka. Misali a taƙaice, ka ga kamar yanzu kai ɗin nan Abdul, ko in ka zo kana ta neman faɗa da Dangote, kana zazzagin sa dan kai ɗan kasuwa ne, an ya kula ka ma da ba kai haka kake so, da ba kai haka kake so. A ce ai da Dangote ma.
A ina lalle dai kam.
To Najeriya da Nijar abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne. Shi wancan bukatarsa ce ta ya zama shugaba, kuma ƙoƙarinsa ne kada ya zama 'yan ƙasa su juya ma baya. To 'yan ƙasar Nijar wallahi kowane ya yarda Najeriya ce gidansa. Kuma abokan arzikin Nijar har yanzu babu wanda ya yi ko 20% ko 30% yadda Najeriya take taimakawa Nijar, ake tafiya gu ɗaya, ba tsangwama, ba bambanci, ba raini, ba ƙyama. Da Nijar, da Najeriya da Benin Republic. Benin Republic kaya in ya shigo Nijar kashi 70 cikin 100 daga Benin yake shigowa. Amma ka duba ka gani, saboda tsakaninsu da jayayya, kar ya rasa mulki, ka ga a tsakaninsu. Ka ga a tsakaninsu. Ka ga.
Wannan haka yake. Muna tare da dakta a daidai lokaci. Na'am, dakta, za ka iya ci gaba.
Na gaya ma duk duniya ba inda ɗan Nijar yake daidai ita ce gida a wurinsa 80% kamar Najeriya. Kuma shauran wuraren da Nijar take amfana da shi sha'anin shigo kayayyakinta na rayuwa ga baki ɗaya, to 30%, ainihin 30% Wato daga Benin yake shigowa. Shauran ya shigo ta Togo ko ya shigo ta port ɗin Accra. Ta Togo bai kai yanzu 15% ba. In aka haɗa mota sai ta fi 200, sannan za a sa kwamba, sojoji gaba, sojoji baya, sojoji tsakiya, sannan su kawo kaya Nijar. Mina dalili? Yanzu daga yau ɗin nan muna zancen nan da kai, ina da lodin kaya zan shigar da shi Nijar. Allah Alhaji, kafin magariba an sauke shi a Nijar, yana Nijar. Ka gani? Haka kuma daga Parakou har zuwa Cotonou layin dogo ne, banda fa motoci da suke sufuri kuma da layin dogo, layi biyu, wato jirgin ƙasa ke nake nufi. Kullum safararsa ya ɗebo kaya ya kawo Nijar, ya ɗebo kaya. Haka kuma motoci kullum safararsu su ɗebo kaya su kawo. Amma da yake Nijar, ai Najeriya uwa uba ce, duk wannan safarar da suke yi ba su kai kashi 30% irin gudunmawa tsakanin Nijar da Najeriya. Saboda haka ni ba zan zagi Nijar ba, kuma ba zan zagi 'yan Nijar ba, kuma ba na daga cikin masu zagin shugabanni, amma kawai ina faɗan fahimta ta yadda abubuwa suke. Wannan zancen da na gaya ma, haka zancen nan yake, haka magana take. Akwai lokacin da nake matashi, na san Nijar ba sanin wasa ba. Na san Nijar ba sanin wasa ba. Kai ma magana mai tashi sai ya shure wannan abun.
To, wannan haka yake. Muna tare da dakta a daidai lokaci. In dakta ya gama batun Nijar ma za mu ɗan je hutun rabin lokaci, in muka dawo sai mu ɗaura. Na'am.
Na san Nijar ba sanin wasa ba. Wallahi tallahi Alhaji, na shekara 30 ina harka da Nijar. Wallahi tallahi na shekara 25 ina harka da Togo. Wallahi tallahi na shekara 25 kuma ina harka da Benin. Na san su, na san su. Inda za a ce ba ɗau ba an bar Benin, an bar Togo, a ce za a je Ghana, dukkanin da Ghana da Togo da Benin ɗin, dukkaninsu port ɗin da suke da ita gaba ɗayan, ka haɗe port ɗin wannan ƙasa uku, har ta Ivory Coast ma ka haɗa ta har ta Ivory Coast, billahi lazi ba su kai port ɗin Najeriya. Port ɗin Najeriya da muke da su a Apapa guda biyu, da ta farko da ta biyu, ga Tin Can Island da aka ƙara daga baya, ga sauran wayannan wurare. To bari in gaya ma, wallahi duk wayannan ƙasashen da suke so su haɗa kai da su kuma abu ya ƙi yiwa, wallahi ba su kai port ɗin Najeriya ba. Ni a gani na, Najeriya ba abokiyar gaban Nijar ba ce, kuma mu ma 'yan arewa kaf ba ma goyon bayan shugabannin Najeriya su ba waɗansu mutane ƙofa da za su yi musu juyin mulki. Ha'incin Bature ba sai ya haɗa da Najeriya ba. In Bature zai ha'incin nasa, tuni sun gama plan ɗinsu. Kawai sai dai mu bi Nijar da addu'a, wani sharri da bala'i na Turawan Allah ya kare musu. Amma yadda suke nufin Najeriya, kayaniyar Najeriya, shugabannin Najeriya su kansu kayaniyar ta fi ƙarfin kansu, ba ma ta wani gefen a shirya wani makirci ko a shirya wani juyin mulki. Ai hayaniyar Najeriya kanta ita ta ma fi ƙarfin shugabannin. Da sau da yawa za ka ga an zaɓi shugaba, sai ka dinga ganin shugaba Najeriya fa ta yi mai yawa a kansa. Domin in a ce kaya ne za a lafta wa shugaba a ka, wallahi Najeriya girmanta sai ta ja ƙasa gabas da yamma, kudu da arewa, shugabannin ba za su iya ba. Ka gani? Saboda haka ƙasar mu babba ce, ba ta da lokacin yi wa wata ƙasa zagon ƙasa. Kuma a daure a cije da mu 'yan Najeriya da shugabanni masu taimaka shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, kar ya ɗau abin nan da Nijar suke ɗauka. Tsari irin na Turawa ina shigo jikinku, ku ba ku san ta ina shigo ba. Yanzu waɗanda Turawa da suka ɗaure mai gindi yayi wannan juyin mulkin, in ta ɗauro suna gefe, so suke kawai da shi da Najeriya a faɗa yaƙi. To kar mu faɗa komai, in sun zage mu mu ƙyale su, mulki ne. Mu Najeriya tamu ce, mu in mun mutu ba muna nan Patriotic Elders, ko wannan shugaban baya nan, wani shugaba ne ya zo, haka dai za mu faɗa wa 'yan Nijar gaskiya. Kuma 'yan Nijar sun fi kowa sanin Cewar wannan zance da nake yi gaskiyar zance ne, ba ƙarya ba ne. Duk magana da ake cewa ai su yanzu Burkina Faso ina ne sun ci gaba, babu inda suka kai, ƙara komawa baya suka yi. Amma dai mune musu fata da addu'a su ma su samu ƙarfi, su samu daraja da ɗaukaka, da kowa yana da abin da zai yi a Nijar da su da shugabanninsu. Mune musu addu'a. Na gode.
Na'am, to muna godiya. Dakta, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, minti 2 zai iya dawo da mu insha Allah rabbi. Za mu na'am. To minti 1 to, minti 1 insha Allah rabbi.
Biyu ko ma
To masu kallon mu, shirin tattaunawa kenan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke kawo muku tattaunawa tare da Dr. Bature Abdulaziz ta manhajar Skype. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, nan ba da jimawa ba za mu dawo, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na tattaunawa wadda muke tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kam shirin zai daura. Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka mu da dawowa, Abdul MON, sannu da zawa.
Na ta alhamdulillah. To dakta, bari mu kalli sha'anin tsaro da kuma yadda abubuwa suke ta kasancewa. Kasancewar shugaban hafsan sojoji tuni ya tattara inasa inasa ya koma ƙasar, wato ya koma jihar Benue. Kasancewar a jihar Benue a cikin wata 2 kawai kacal an kashe mutane kusan sama da mutum 270. Kasancewar an yi haka din a tsohuwar gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya kalli wannan al'amari da batun yadda harkan ta'addanci ya kici ya cinya da zargin wasu suna da hannu a wajen taimakawa wannan 'yan ta'adda.
To gaskiya ne, sai a yi wa hafsan hafsoshi godiya ta musamman da kuma su sojojin, musamman a ministan tsaro da su Nuhu Ribadu, sai a yi musu godiya da suka ba shugaban ƙasa shawara mai kyau, gwara a tashi babban hafsan tsaro ya je Benue ya zauna. Wato Benue ƙasa ce wani irin ƙasa. Da fa a arewa, saboda JS Tarka ɗin nan, Benue tana daga cikin yankin da ake ji da ita a arewacin Najeriya, kuma ake abota da ita a arewacin Najeriya. Amma 'yan siyasa da tsofaffin sojoji Wa'anda suka yi ritaya shekara 20 ko 30, in ka san su suna da rai, gawan kawai za ka cire daga ciki. Sai ya zama na su suke kunna duk wannan wutar tashin hankalin, duk wannan wutar ƙabilancin na addini, na ɓangaranci, na yare. Wayannan tsofaffin sojoji da suka yi ritaya, manya daga cikinsu, to su suke ƙulla wannan abu. Da tsofaffin 'yan siyasa daga cikinsu wa'anda aka girmama a wasu lokuta, aka ba su daraja da matsayi, da wani Farfesa da wani Babachir Lawal, manyan 'yan siyasa irin wa'annan, to duk suna daga cikin tim ɗin da ba sa ƙoƙarin su ga sun kashe wuta a wannan yanki, sai dai a hura ta. Su tunaninsu, wato a taƙaice, waɗansu ƙabila ne ba sa so, waɗansu ƙabila ne ba sa so. Wannan Najeriya ƙasa ce tamu gaba ɗaya, ta ɗan Najeriya ce, kuma ba Najeriya ba. Ai ka san Allah ya fi Najeriya ko?
Kwarai da gaske.
Ko baka sani ba?
Na sani, ranka ya daɗe.
Kuma ka san Allah ya fi shugabannin Najeriya ko baka sani ba?
Na sani, ranka ya daɗe.
Ko baka yarda ba ne kai?
A na yadda 100%.
To Allah fa shi ya ce yana sani ya yi yare iri daban-daban don kowa ya fahimci kowa, ba don a yi faɗa ba. Allah fa shi ne ya addinai waɗanda suke tabbatattu daga wajen Allah suke guda huɗu, na Annabi Ibrahim, na Annabi Ibrahim, na Annabi Isa, na Annabi Musa. Wayannan addinai, ga babban namu na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan addinai a cikinsu ba ca a faɗa da juna ba, ba ca a ƙi juna ba, ba ca a dinga jin haushin juna ba. Duk a cikin wayannan addinan Allah bai ce haka ba. Duk inda ka ga an faɗi wani zancen da aka ce addini yake, a wani ne ya rubuta ya sa a ciki, a fahimtarsa shi ma ya zama waliyi da zai iya rubuta wani abu ya ƙara a ciki. Amma wayannan addinai huɗu duk ba su ce ai wannan ba. Saboda haka kowa ya san abin nan ƙarara a cikin Ƙur'ani. Ko kai ma da kake tsohon malami Abdul, ai ka san lakum dinukum waliya din, ko addinin ku naku ne, addinin mu ma namu ne. Kaga kenan wannan aya ga ta ƙarama gajeriya, kowa ya santa, kuma Allah ne ya faɗe ta. Saboda haka wannan yanki muna kiran su su yi tunani, abin duk da kwanciyar hankali ko zaman lafiya bai kawo ba, tashin hankali ko fitina ba za ta kawo shi ba. Wa'annan mutane da suke zuwa sha'anin kiwo, sha'anin noma, sha'anin menene, Allah ya riga ya haɗa mu tare. Kuma da Allah nan ne ya haɗa mu tare, su a wannan ɓangaren duk sun riga ku wayewa da wannan da zama da zamantakewa da jama'a da kuma zama a yankuna. Amma matasa na yanzu da suka zo, sai ya zama wayannan tsofaffin 'yan siyasa da tsofaffin sojoji su suke turka wannan abu. Taraba, Plateau, Benue, Kaduna. Gwara na Kaduna ya ɗan yi sauƙi, gwara na Kaduna ya yi ɗan sauƙi. Da ana cewa faɗa ne na makiyaya da manoma, ba fa faɗa ne na makiyaya da manoma ba, faɗa ne na ƙabilu, kuma ɓarayin dabbobin mutane, su kashe na kashewa, su sace na sacewa, kuma a taƙaice su fito suna magana a kafafen yaɗa labarai kamar su ne suke da daidai ko su suke da gaskiya. Wallahi tallahi, duk sanda ka ji aka yi ɓarna a wannan wajen, ka ɗauka cewa 30% wanda ake zargi yake da laifi, wanda yake zargin wani da babban laifi, to shi 70% laifin a gunsa yake. Da musamman gwamnoninsu, musamman 'yan siyasarsu, musamman tsofaffin sojoji. Su dama tsofaffin sojoji ai iyayen wa'annan ɗin ne. 'Yan siyasa biyu ne, ɗaya ne tak professor shi ne ke samun wa'ancan tsofaffin sojojin.
Amma ko Babachir ai bai kai ya shiga ya shiga, amma ba dan shekarunsa ba. Saboda haka mu dai muna kira, muna ba su girman su, ba ruwanmu da addinin su, ba ruwanmu da harshen su, ba ruwanmu da, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Dalili ne yasa waɗansu suke ɗiban dabbobinsu su tafi wani wajen kiwo. In ba dan dalili ba, me zai kai wani da wani? Yanzu misali nan Kano ce, in baka misali da Kano.
Na'am.
Ko yanzu inyamurin da ya toshe ƙofar kasuwanci a Kano ya kai 60%, mu ba mu fi 40% ba. Mun hana su, mun ce ba za su yi kasuwanci ba, mun ƙi su, muna ƙyamar su, ko muna mai menene ɗinsu. Ka gani? Kuma irin wayannan ƙabilu a kamfaninnikan da suke ɗan shurawa suna aiki. Duk kamfanin da ga na ɗan Najeriya ba ne, galibi na wayannan ƙabilun gefe-gefen da yake ɗaukowa ina suna shigowa nan suna aiki a kamfaninnika. Dubunnai kaga wannan ba san suna yi ba saboda koyarwa irin ta addinin musulunci. Saboda haka muna kira ga wannan fitintunu, shugaban sojoji in ya je a tsaya a yi da gaske, komai girman mutum, komai girman mutum, a ɗauki matakin China a kansa, a yanke ma hukunci. Ko musulmi ne a yanke ma hukunci, kuma ko kirista ne a yanke ma hukunci, kuma ko bahaushe ne ɗan arewa a yanke ma hukunci, ko kuma ɗan middle belt ne a yanke masa hukunci, arewa ta tsakiya nake so in ce, ka gani? Ko kuma baki ake tsomowa daga kudu maso yamma, wani tsohon shugaban ƙasa shi da yake tare da wa'yancan tsofaffin sojojin suke ƙullawa arewa makirci. Ya kamata mu 'yan arewa mu san wannan mutane suna nan akan aikinsu na ƙulla ko shiga arewa ba ta zauna lafiya ba. Wa'annan ne. Kiwo wajen kiwo, ai kafin Bafulatani ya yi kiwon da za a ce ya ci 50,000, 'yan kasuwar da ba musulmi ba sun yi kasuwanci da za su ci miliyan 50. Mu ba mu ce musu komai ba, kuma ba mu ganin su wani, mun san Najeriya ta mu ce da mu da su. Amma kullum wutar fitila da Kaduna ta da ƙarfi da wannan rigime-rigima, amma kaga Allah sa an samu sauƙi. Kuma rigime-rigimen nan Kaduna dama mutanen Kaduna ne waɗanda suke ganin su asali Hausa ba yaransu ba ce. Waɗansu ba da yawa duk inda ka sani Hausawan sun riga su zuwa shekaru 300, 400, 500. Amma kowanne ya zo inda ya ji wani ina Hausa ko ina Fulatanci, gonakinsu na aikin citta na aikin meye a kai ne da aka yi ta rigingimu sai sun ƙwace su, to sun ƙwace abin da suka ƙwace. Abin da ya rage a hannun mutane su yi haƙuri da shi, a zauna lafiya. Mutanenmu muna kiransu, addinin Allah yana kiransu cewa zama lafiya shi ne kafuwa al'umma, kuma zama lafiya ya fi komai. Mu da kanmu da Hausa muna cewa ya fi zama ɗan sarki, kai ma aka ce ya ma fi sarkin kansa. Saboda haka mu 'yan arewa ko kuma a'a mu ba jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya, da kuma waɗanda su ba su da aiki sai sukan jami'an tsaro, har da dai ban sani ba za mu zo fejin wa'annan daga na waje zuwa na gida, kan na cinye lokacin namu, awa ɗaya ce kawai.
To, Dakta, ban sani ba ko za ka raba mana tattaunawar kashi biyu saboda kasancewar minti 10 ne kawai ya rage mana a cikin shirin gabaki ɗaya. To, Dakta, bari mu kalli batun maganan, to ban so za ka ƙarasa batun maganan tsaro ɗin sai mu shiga wani abu saboda lokacin ya ba mu dama mu yi magana akan ambaliyar ruwa, domin na ji ka ce za mu zo kai, ina son ka haɗa gaba ɗaya sai a ƙarisa.
To magana ce akan Amnesty International.
Na'am.
Zan yi shaf shaf kuma da Bankin Duniya da kuma wani lokacin su majiyoyi daga United Nations. Nan da nan sai su ƙirƙiri abu su ce Najeriya za ta yi kaza, Najeriya in bai kaza ba ba za a yi kaza ba. Ta wannan ƙirƙira tasu da wa suke zaunawa a rubuta cewa Najeriya za ta shiga cikin wani abu ko Najeriya za ta yi wani abu. Duk maganganun da suke faɗa irin wa'annan maganganun, masu sauraro ku ɗauka kawai na waje suka sa su su aiki irin wannan, su masu magana mutanen wajen biyan su ake.
Amnesty idan za ta yi wani abu na arziki a kan Najeriya ta yi, amma ba tashin tashinar kawo rashin fahimta ba ga wanda bai fahimci Turawa su suke wa aiki ba. Idan da Amnesty da gaske take yi, duk duniya a taƙaice tun daga yaƙin duniya na biyu da ya ƙare 40 da shekara 1940 wani abu, ba a taɓa wani wuri da aka yi kashe-kashe ba. Ko a Bosnia to ai bai fi mutum 10,000 ko wani abu ba, ko kuma a Rwanda nan ai shi ma bai fi mutum 10,000 nawa ba. Amma wurin da ake kashe mutane a yanzu zancen da ba kaman wannan. To tunda na fasa karasa cewa Ghana, Gaza, wannan nake so in faɗa ƙasar gaba ɗaya. Kai baka san ƙasar ba ne?
Wacce ce dai aka rawar lawo, Ghana ko Cote d'Ivoire ko Cotonou?
Gaza ai mun koma Gabas ta Tsakiya, Gaza.
Oh, ƙasar na'am?
Ƙasar da Gaza take ciki, Palestine.
Ƙasar da Ghana take ciki?
A'a, na gama na faɗa, ni na faɗa. Palestine. Yau a duniya ba ƙasar da ake cin mutunci da zalunci da fin ƙarfi irin Palestine.
Na'am, na'am.
Iyayen Amnesty International me suke cewa aka yi cin mutunci ko aka yi fin ƙarfin? Wace magana suke yi a can? Mu ko nan Najeriya muna zaune lafiya, sai a zo ana ƙoƙarin kawo. To duk wanda ya ji wata magana ta Amnesty International, inda yana jin wayar da kai ko awareness da muke a irin wannan, to ya ɗauke su magana ce ta mutane da ba sa son ƙasarmu, ba su da tunani akan ƙasarmu mai kyau, kullum laɓewa suke sai sun ga wani abin da ya taho, ba za su yi maganin komai a kai ba, sai dai kawai a ta tsorata mutane, a ta ba mutane bayanin ƙin juna, a ta ba mutane ganin Najeriya ba komai ba ce, a ta kunyatar da Najeriya. Duk sanda ka je bayanin international bai Amnesty ko irin su World Bank ɗin ko irin su wannan ya sunanta, duk in ka ji maganganu irin wannan suka ce har haɗa bayani suka yi suka fito da shi, wato ina suka samo bayanin? Kuma in taimako suke yi a Najeriya, ga inda taimako yake can, ba mu ji abin da Turawa suka yi a can ba. In kuma taimako suke a Najeriya, duk wani mai taimako a duniya baya kawo taimako da kashi 3 cikin 100 Najeriya. Najeriya ce muke ko America nan da ce ta gaba ta dakatar da kawo taimako, ba ta taimakon Najeriya da kashi 3 cikin 100.
Na'am.
Ba ta taimakon Najeriya 3 cikin 100. Saboda haka su wayannan ƙasashe in sun ba ku ɗan ɗille ɗan uwa, ka san ɗille ɗan uwa? Kai to ina jin baka yi makaranta bara ba. Ɗan abu za a ba ku bai kai cikin cokali ba, dan a samu magana da za a ɓata ku, a ɓata mutanen ƙasar ku, a ɓata sunan ƙasar ku, a sa mutanen ƙasar ku a tsoro da firgita. Wayannan ku rabu da su. Akwai kuma su mutanenmu. Na?
Na'am, a gurguje ina so ka in ka sauka ne sai in ɗaura tambayar.
Akwai kuma su mutanenmu waɗanda za ka ji sun ce kullum ba za ka ji sun yabi jami'an tsaron Najeriya ba, kullum sai dai su faɗi mugun aikinsu, sai dai su faɗi an cuci su, an fi ƙarfinsu, sai dai su faɗi ba a taimakonsu, sai dai su faɗi ba a aiki, ba sa aikinsu, ba sa taimakon mutane, kullum zancen su kenan. Akwai wani da Kabiru ko Kabiru Adamu ne wanda sai a ce wai mai ƙididdiga yau an yi mutuwa daga watan kaza zuwa kaza, an yi mutuwa 10,000 kaza, an yi mutuwa kaza kaza. Dawa sojoji ne, jami'an tsaro ne suka sa ya dinga wannan ƙididdiga, ko gwamnati tarayya ce ta sa ya wannan ƙididdiga, ko ministan tsaro ne ya sa ya dinga ƙididdiga? Baya faɗa alheri, baya faɗa ƙarfafa jikin jami'an tsaro, baya faɗa ƙoƙarin jami'an tsaro, baya faɗa fama da ake yi tun daga yaƙin basasan Najeriya, ba a yi fama irin na yanzu ba. Amma sai ka ji ya dakushe murya wai shi dakta, wai yana cewa ai kullum ba za ka ji yabo ba akan sojoji, kullum ko akan jami'an tsaro ko akan gwamnatin ƙasa. Ba ni ba ɗan APC ba ne, ba ɗan APC ba ne.
Ba ni da wani alaƙa da APC, amma duk mutanensu mutane na ne, ba ruwana. Amma Najeriya, mu mun riga mun fito akan masu yamutsa Najeriya, masu tsorata 'yan Najeriya, masu kashe gwiwoyin 'yan Najeriya. Domin mun kafa wannan ƙungiyar saboda irin wannan na ƙasashen waje da kuma na gida. Yau ko Tom ne ya soki Najeriya, kai ka sani in na zo shirin nan, ba Tom ba, ba Biden ba, kai ko duk wanda ya soki Najeriya, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ba wanda in na can wannan suka ba rama wa Najeriya ba. Saboda haka mu ne Elders Network for Peace and Justice in Nigeria, muna kan haka.
Wannan haka yake.
Na
To muna godiya ƙwarai da gaske, Dakta. Gashi ka kwararo bayanai, gashi da sauran tambayoyi, ga kuma lokaci yayi halinsa, kasancewar lokacin muna shirin kai tsaye ne. Amma insha Allah rabi, abin da ya rage, ragowar da ya rage, insha Allah rabi, dangane da batun magana ambaliyar ruwa da kuma abubuwan da suka yi, za mu tara a wani mako idan Allah ya kai mu dare da lafiya.
Yawwa. To ai yanzu muke nemo musu taimako ya shigo ko ta ina. Ma yi shiru? Ko lokaci ne ƙare?
Eh, shirin ya kare, sai wani sati da Allah ya kai mu.
Ko minti ɗaya ba mu da shi?
To an baka minti da aka rawa lawo.
Wa to jama'a 'yan Najeriya, wannan ibtila'i da ya faru wa 'yan uwanmu a ainihin Niger State, lalle ana buƙatar gudunmawa na kowane irin abu, na ruwan sha, na abinci, na sutura. Muna buƙatar sa a wajen duk wani wanda yake zai iya taimakawa, ba wai sai gwamnatin tarayya kawai ba, ko ta jiha ko ta local government. Muna buƙata a kai gudunmawa ta gaggawa, kuma muna buƙata gwamnatin tarayya ta ɗauki maganar nan serious. 200 da ake cewa sun mutu, ai insha Allah ina jin mutanen nan sai kaga sun ninka ma haka. Gwamnatin tarayya da waɗanda suke yan arewa sai na gindin gwamnatin tarayya su gaya wa shugaban ƙasa magana ta wuce duk inda ake tunani. Gwamnan Neja da gwamnonin arewa da ma gwamnonin Najeriya ya kira kowa ya kawo gudunmawa mai ƙarfi, kuma gudunmawa ce ake santa da sauri-sauri a yanzu, don suna nan suna kuka, ba su da inda za a ga ruwan sama, ba a ci abinci ba, babu wurin kwana, ba ma san me suke ciki ba. Wannan ɗan ƙanƙanin sai mun dawo sati na gaba in ya so. Na gode wannan ma da ka ƙara.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka, an ce laifin daɗi karewa, za mu dasa aya na a cikin shirin, sai kuma wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sannan na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Dr. Bature Abdulaziz, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe. Nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.